To kamar yadda kuke gani saman wannan bidiyo, wannan shine fitaccen ɗan gwagwarmayan nan wanda aka fi sani da Ali Tera. Kuma duk wanda ya kwana ya tashi a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya san wane ne Ali Tera, duba da irin gwagwarmayar da ake da shi a cikin wannan ƙasa. To Ali Tera dai an kama shi tun kusan shekara 3 da suka gabata a zamanin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Kuma an kama Ali Tera ne a can a ƙasar Amurka, ƙasar da yake zaman gudun hijira a cikinta, kuma ƙasar da ya shafe kusan shekara 20 yana zaune a cikinta. A wannan lokaci hukumomin wannan ƙasa suka ba da izinin da a kamo Ali Tera, kuma a wannan lokaci shugabannin wannan ƙasa suka haɗa kai da jami'an tsaro na ƙasar Amurka, wanda a wannan lokaci suka yi nasarar kama shi wannan ɗan gwagwarmaya Ali Tera a wannan ƙasa ta Amurka, wanda bayan an kama shi aka izo ƙeyarsa zuwa wannan ƙasa ta Nijar, kuma aka gurfanar da shi a gaban mai shari'a, wanda a wannan lokaci aka yanke masa hukunci kuma aka kai shi gidan kaso aka kulle shi. To a daidai wannan lokaci dai tuni Ali Tera ya shaƙi iskar 'yanci. Don kuwa tun ranar Litinin ɗin da ta gabata wata kotu da take zamanta a nan Yamai ta ba da izinin da a saki Ali Tera bayan da ya shafe shekara 3 yana zaune a gidan kaso kenan. Da daidai kawo yanzu Ali Tera ya koma cikin iyalansa kamar yadda kotun ta ba da izini da a sake shi. To ko shakka babu duk wanda ya san Ali Tera ya san mutum ne wanda ya ƙaurin suna wajen sukar manufofi na gwamnatin wannan ƙasa, musamman a lokacin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda a wannan lokaci Ali Tera ya ƙaurin suna wajen sukanta da ma kuma wasu daga cikin jami'an gwamnati a wannan lokaci, wanda kuma hakan ya sanya shugabannin wannan ƙasa suka ba da izinin da a kamo Ali Tera a duk inda yake, wanda a wannan lokaci aka kamo Ali Tera a ƙasar Amurka, kuma aka kai shi cikin wannan ƙasa aka yanke masa hukunci aka kai shi gidan kaso, wanda sai da ya shafe tsawon shekara 3 a cikin gidan kaso yana kulle, wanda a daidai wannan lokaci kuma ƙarƙashin wannan gwamnati ta shi mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum suka ba da izini da a sake shi, tuna ma kuma dai an sake shi. To duk wanda ya san Ali Tera ya san a irin kyakkyawar alaƙa da kuma dangantaka da take tsakanin Ali Tera da fitaccen madugun adawa na siyasar wannan ƙasa, wato Alhaji Hama Amadou, wanda kowa ya san Ali Tera ya san irin kyakkyawar alaƙar da take tsakaninsu a siyasance, wanda wasu ma suke kallon cewa Ali Tera kamar yaro yake a wurin Alhaji Hama Amadou. To tuni dai yanzu kawo yanzu Ali Tera an saki Ali Tera kuma ya koma cikin iyalansa. Kuma tuni wasu daga cikin ƙungiyoyi na fararen hula suke ci gaba da yaba ma wannan kotu duba da wannan mataki da ta ɗauka na sakin wannan shi fitaccen ɗan gwagwarmaya kuma a fitaccen ɗan gwagwarmayar siyasar wannan ƙasa. Kuma tuni ƙungiyoyin fararen hula suke kira da hukumomin wannan ƙasa da su ci gaba da sakin sauran fursunonin siyasa wanda aka kama a cikin wannan ƙasa, wanda sanin kowa ne cewa akwai a 'yan siyasa da dama da aka kama tun zamanin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou da kuma waɗanda aka kama a ƙarƙashin wannan gwamnati ta mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, musamman a lokacin da ake gudanar da zaɓe da kuma bayan an kammala zaɓe, duba da wasu abubuwa da suka taso a wannan lokaci marasa daɗi, wanda hakan ya sanya hukumomin suka kama wasu daga cikin jagororin 'yan siyasa na wannan ƙasa da ma kuma wasu daga cikin matasa a wannan lokaci. To da dai kawo yanzu kamar yadda kuke gani Ali Tera ya shaƙi iskar 'yanci, kuma tuni kotun ta tabbatar da a sake shi, kuma an tabbatar da cewa kawo yanzu ma tuni Ali Tera ya koma cikin iyalansa.